Dakata ɗan uwa, na san menene matsalanka, wayanka iya sha ma caji ko? Kar ka damu, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku ƙara batirin wayanku ƙarfi. Daga yanzu zai da iya riƙe maka caji, aƙalla za ka ƙara ƙarfin batirin wayanka da kusan 30%. Zan baka misali, idan wayanka tana sha ma caji, tana mutuwa a cikin awa 10 ne a rana, yanzu ƙarfin batirin wayanka zai ƙaru zuwa awa 15 a rana. Ka biyo ni a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe in nuna maka yadda za ka yi wannan abun a cikin setting ɗin wayanka. Sai dai kada a manta da yin liking, a yi sharing wa 'yan uwa domin su ma su gani su amfana. To da fara ku shiga cikin setting ɗin wayan ku, sai ku nemo battery and power saving, sai ku taɓa shi. Abun lura a nan gurin, da farko za ku ga waya na iya 92% ne a yanzu hakan nan ko. Kun ga daga nan sama sun ce min estimated remaining time 12 hours 45 minutes. Abun nufi yanzu waya na za ta iya kaiwa awa 12 da minti 45 kafin ta mutu kenan ko. To yanzu za mu je mu yi aiki. Idan kuka sauko ƙasa za ku ga inda aka sa battery saver, sai ku taɓa akan shi. Idan muka zo muka kunna shi, sai mu kunna wannan alamar, sai mu kunna ta haka. Idan muka kunna ta ko, to yanzu mu koma baya. Kun ga yanzu mai ta koma, wayana ya koma cewa za ta yi awa 19 da minti 49. Kun ga aƙalla na samu ƙarin aƙalla awa 5. Aƙalla kusan awa nawa zan samu, tunda da ta ce min za ta yi awa 12, yanzu ga 19. Kaga aƙalla ta samu kusan awa 5 da wajen mintuna 4 ko 3. To kun ga, to shine amfanin wannan battery saver ɗin. Zai saving batirinka kusan da kusan zan iya ce maka kusan 40 ko kuma 50%. Idan wayanka tana shanye caji da wuri, za ta dawo ta daina shan caji da wuri. Ko kuma kana wani aiki, kana wani uzuri, wayanka za ta ɗauke, sai ka zo ka kunna wannan abun. To insha Allah idan za ta yi minti 10 ta ɗauke ne, za ka ga wayanka ta ƙara ko minti 15 na ko 20 kafin ta ɗauke. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma sai mu duba inda aka sa ultra power saving, sai mu shiga kan shi. To wannan menene amfanin ultra power saving? A nan gun shi kuma za ku ga wayanmu za ta iya kasancewa kusan awa 38 da minti 52 kafin ta ɗauke idan muka kunna ultra power saving. Menene amfanin ultra power saving? Amfanin ultra power saving shine za ka zaɓi waɗansu application ne su kaɗai ne za su yi aiki akan wayanka. Duk sauran application ɗin kan wayanka ba su yi aiki ba, iya waɗannan ne kawai za su yi aiki. Yanzu idan kuka duba, muna da akwai ɓangaren kira, akwai kuma ɓangaren WhatsApp, guda biyu ne kawai muka zaɓa a nan gurin. To don haka kuma za mu iya zaɓar guda shida ne kacal. Application guda shida kawai za ka iya zaɓa a nan gurin. To misali idan kana son ka zaɓi application guda shidan waɗanda suka fi amfani a wayanka da kake amfani da su, sai ka zo ga wata alama nan a nan gefe, sai ka taɓa ta. Za ta nuna maka duk jerin application ɗin da suke kan wayanka gaba ɗayansu, kamar yadda kake gani a nan gurin. To ne sai ka zaɓi application guda huɗu, tunda ka zaɓi guda biyu already, akwai WhatsApp da kuma wajen kira kenan. Su ka san waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci. To yanzu sai in ƙara zaɓuwa, in ce na zaɓi Chrome, MX Player, sun zaɓa sun zama guda shida kenan. To sai in danna wannan alamar ta good ta sama, sai in taɓa ta. To yanzu kun ga application ɗina guda shida sun bayyana a nan gurin. Don haka yanzu idan na kunna enable ultra power ɗin nan yanzu haka, za ku ga sai in ce enable. Ina enabling, za ku ga wayata ta koma yanzu za ta iya min.